Amurka ta jaddada wa ƙawayenta na yankin Gabas ta Tsakiya cewa yarjejeniyar Iran ba za ta shafe su ba. Tsananin zafi ya yawaita a nahiyar Turai. Girgizar ƙasa ta halaka mutane da dama a Venezuela. Sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio ya shaidawa ƙawayen ƙasarsa na yankin Gulf cewa duk wata yarjejeniya da za su cimma da Iran za ta kula da kare muradunsu. Bayanin na Rubio na zuwa ne a daidai lokacin da yake kammala ziyarar aiki da ya kai yankin Gabas ta Tsakiya a wani mataki na tallata matakin sulhun da Iran na Iran da gwamnatin shugaba Amurka Trump ta da ƙawayen nasu ke yin wato ɗare-ɗare da shi. Da yake jawabi yayin taron sa da ministocin ƙasashen ƙetare na yankin Gulf ɗin da suka gudanar a Bahrain, Rubio ya ce Washington na fatan ta yi sulhu da daɗaɗɗiyar abokiyar gabarta Tehran da ba zai nakasta tsaro da ci gaban yankin ba. Ƙawayen na Amurka a Gabas ta Tsakiya da yana ganin yarjejeniyar tamkar tana gatanta ƙasar ta Iran ne, wacce ta yi ta kai jerin hare-hare ƙasashensu da ke zaman masauki ga sansanonin sojojin Amurka. Kwamandan tsaron juyin juya hali ta Kudus da ke Iran, Ismail Kani, ya nunar da cewa ya zama wajibi Isra'ila ta fice daga duk wasu yankunan Lebanon da take ciki ko kuma su tilasta mata ficewa da ƙarfin tuwo. A makon da ya gabata ne dai Amurka da Iran suka sanya hannu kan yarjejeniyar sulhu ta wucin gadi wacce ta kawo ƙarshen yaƙin da suka kwashe tsawon wata guda suna gwabzawa a tsakaninsu, ciki har da wanda ake yi tsakanin Isra'ila da Lebanon. Hakan ya sanya Tehran cewa ya zama tilas sojojin Isra'ila su fice daga kudancin Lebanon a kuma tabbatar da kare matsayinta na ƙasa 'yantacciya mai iko da dukkan yankunanta. A nan kuma ministocin ƙasashen waje na Iran da Oman sun jaddada buƙatar ci gaba da yin haɗin gwiwa wajen tafiyar da harkokin shige da fice a mashigar ruwan Hormuz da ke da matuƙar tasiri ga tattalin arziki da cinikayyar makamashi a duniya. Kafar yaɗa labaran gwamnatin Iran ta ruwaito cewa yayin tattaunawar su ta wayar tarho, ministan harkokin ƙasashen waje na Iran Abbas Araghchi da takwaransa na Oman Badar Al-Busaid su ne suka amince da hakan. Wata sanarwa da aka wallafa a shafin Telegram na Araghchi ta nunar da cewa shi da Al-Busaidi sun tattauna batutuwa da dama da suka shafi yankin Gabas ta Tsakiya. Sun kuma tattauna yadda za su tsara shige da ficen jiragen ruwa a mashigar Hormuz na wucin gadi a yayin kwanaki 60 ɗin da ke cikin jadawalin yarjejeniyar tsagaita wutar da aka cimma tsakanin Isra'ila da tsakanin Amurka da Tehran. Ɗaruruwan musulmi mabiya mazhabar Shi'a na gudanar da jimamin ranar Ashura, ranar da aka kashe jikan Annabi alaihi salam, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wato Hussein alaihi salam, a filin Karbala. Da dama daina wannan bikin ne wanda suke alakanta shi da jimami sakamakon yaƙin da aka kammala na wata guda tsakanin Amurka da Iran da kuma wanda Isra'ila ta yi a Lebanon. Labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW da ke birnin Bonn a tarayyar Jamus. A ci gaba da tsananin zafin da ake fama da shi a Turai da ya dama na wasu sassan Afirka ya shanye, ana sa ran al'ummar nahiyar kimanin miliyan 101 za su fuskanci tsananin zafi na sama da digiri 35 a ma'aunin Celsius a Alhamis 25 ga watan Yunin 2026. Kasashen Faransa da Spaniya na daga cikin ƙasashen da wannan zafi mai tsanani ya fi kamari, abinda shugaban sashen kula da sauyin yanayi na Majalisar Ɗinkin Duniya Simon Stiell ya bayyana da alamu na illolin sauyi ko ɗumamar yanayi da ke yin barazana ga duniya. Kimanin mutane 164 ne suka halaka yayin da wasu 971 suka jikkata sakamakon mummunar girgizar ƙasa da ta afku a Venezuela. Mai riƙon mukamin shugaban ƙasa a Venezuela Delcy Rodriguez ita ce ta sanar da hakan, inda ta ce jami'an bayar da agajin gaggawa na ƙoƙarin ceto mutanen da ke ƙarƙashin buraguzan gine-gine. Girgizar ƙasa guda biyu da ke da ƙarfin digiri 7.2 da kuma digiri 7.5 a ma'aunin Richter na zaman cikin mafiya ƙarfi da Venezuela ta fuskanta a tsawon sama da ƙarni guda. Wannan girgizar ƙasa dai ta lalata babban filin jiragen sama na ƙasar tare da tilasta rufe shi. Haka kuma an kwashe mazauna yankuna da dama, inda wasu magandun dajin Amazon na Brazil da ke da nisan kimanin kilomita 1700 da Caracas, babban birnin ƙasar ta Venezuela, aka kai su. Ƙarshen labaran duniyar kenan.
Wanda Latifa Mustapha Jafar ta karanta, yanzu kuma sai fagen rahotanni.
DW harkokin yau.
To a harkokin namu za ku ji yadda gwamnatin Ghana ta ba da yafiyar mallakan makami ba tare da lasisi ba a wani yunkurin rage yawan mamayar ƙananan makamai a hannun farar hula. Muna tafi da shirin siyasa da shirin al'adu ma shirin wasiƙunku masu sauraron mu, sai kuma ra'ayoyinku. Amma kafin nan bara mu fara da rahoto kan matsalar tsaro a Najeriya, inda ake ci gaba da muhawara da cece kuce a jihar Katsina kan wasu zarge-zargen da ke yawon cewa gwamnatin jihar ta ɗauki nauyin wasu da ake zargin shugabannin 'yan bindiga ne zuwa aikin hajjin bana, zargin da gwamnatin jihar ta musanta. Wakilinmu Yusuf Ibrahim Jargaba ya haɗa mana rahoto a kai.
Bangaren zargin ya hada da kashe kimanin naira miliyan 10 kan kowane mutum daga cikin 'yan bindigar da ake zargin an tura aikin hajjin. Dr. Bashir Kurfi na daga cikin dattawan jihar Katsina, kuma shi ya zargin an biya wa 'yan bindigar kuɗin aikin hajjin, kamar yadda ya ma DW ƙarin bayani.
A wasu manyan 'yan ta'adda an ce irin su Manore, irin su Bizaru sun je Makka, kuma an ce hadda hannun gwamnati na biya masu Makka. Haka ake zargi. To kaga irin wannan, ita gwamnati sai ta hito ta yi bayani, ta ce a ko ta karyata abin ko kuma ta gazganta abin.
Dakta, a iya cewa kuna da hujjojin haɗin wannan magana?
A ai magana in aka ce maka ana zargi, ai ba magana cewa ba wai ka kawo hujja. Muna gaya abin da mutane ke cewa. To saboda haka in gwamnati ba masu iya gaya mata gaskiya cewa ga abin da mutane ke tunani akan abubuwan da ke faruwa, to mu muna da haƙƙi mu faɗi, sai ta zo ta mutane bayani, because ai gwamnati ya kamata cewa ta al'umma ce. Kuma ana tsammanin cewa ɗin su gwamnati suna magana da wa'annan manya-manyan barayi a jihar mu ta Katsina.
Sai dai a nata ɓangaren gwamnatin jihar Katsina ta ce san babu ƙanshin gaskiya kan wannan zargi, kuma ta laushi takobin ɗaukan mataki. Dr. Nasiru Ma'azu Dan Musa shine kwamishinan tsaro da lamuran cikin gidan jihar ta Katsina.
Ita wannan magana da shi Bashir Kurfi fidda ba gaskiya bane ba, kuma mun kalubalance shi idan yana da shaida ya kawo. Idan kuma ba haka ba, gwamnati za ta ɗauki mataki akan wannan ƙazafi da kuma ɓata suna da yake mata.
Za ku je kotu kenan?
Eh, ko ma ina ita Najeriya ai akwai matakai da ake bi a nemi haƙƙin ita jiha da al'ummar jiha.
Me yasa kuka ga wannan zargi ko a ganin ku?
To ai shi zaka tambaya, saboda shi ya san dalilin da yasa yi.
Akwai zarge-zargen da aka riƙa yi dama kamar an kama kusan fiye da mutum 20 waɗanda ake zargin 'yan bindigan nan ne bayan an dawo aikin haji, wanda wani jirgi da ya zo ma ya sauka tun kusan ƙarfe 4 na yamma, ba a sallami mahajjatan nan ba, sun gaji, sai kusan ƙarfe 12:30 na dare. Ba ganin kila wannan zargin yana da kamanceceniya da abin da yake faɗa?
Abin da nake so in ga nuna maka, ni wannan magana da nake maka magana ce ta abin da ya ce, ba abin da wancan ya faru ba. Wancan sai ka je ka samu immigration controller ko director na DSS ke musu wannan tambaya. Tana iya kasancewa matsala ce ta aikin gwamnati ko matsala ce ta su jami'an tsaron.
Ƙungiyoyin fararen hula a nasu ɓangaren na neman a gudanar da cikakken bincike don tabbatar da gaskiyar lamarin, inda suka ce su ma a nasu ɓangaren za su gudanar da binciken. Abdurrahman Abdullahi Dutsen ma shine shugaban gamayyar ƙungiyoyin fararen hula a jihar Katsina.
Matsayinmu na ƙungiyoyin farar hula, so yanzu haka za mu bincika mu tabbatar da sahihancin ita wannan magana Dr. Bashir yayi, kuma insha Allahu a daidai lokacin da muka samu gamsassun bayani kan tabbacin wannan magana da yayi, a matsayinmu na ƙungiyoyin farar hula za mu fitar da ra'ayinmu da kuma matsayinmu kan ita wannan magana.
Masana harkokin tsaro na cewar bayyana gaskiya da gudanar da sahihin bincike zai taimaka wajen kawar da jita-jita tare da ƙarfafa amincewar jama'a kan matakan da ake ɗauka wajen magance tsaro a jihar. Yusuf Ibrahim Jargaba, DW Hausa, daga Katsina a Najeriya.
To a jamhuriyar Nijar kuma hukumomi na yankin Agadez ne suke ci gaba da bawa al'umma haƙuri dangane da matakin soke bikin al'adun Abzinawa na Biyano wanda aka saba yi a kowace shekara. Hukumomin dai sun dakatar da bikin mai farin jini ga jama'a saboda dalilai na tsaro. Wakiliyar mu a Agadez Tila Amadu ta haɗa mana rahoto na musamman kan martanin da mutanen yankin ke yi.
Soke bukin Biyanu batu ne da al'umma Abzin ba su ji daɗinsa ba, sai dai mataki ne da hukumomi suka ɗauka don tsaro. Biyanu buki ne mai daɗaɗɗen tarihin da ke haɗa mutanen Agadas wuri guda da ke fitowa cikin ƙasa da wajen ƙasar, domin buki ne na sada zumunci da zaman lafiya, in ji na Farida, 'yar asalin Agadas da ke zaune Zandar kuma take halartar bukin duk shekara.
Biya ne sallah ce wadda duk wani ba abzu ne da ka sani dai yana ɗauki ya ga wannan rana. To mun shirya, mun kashe kuɗi, muna fatan Allah Ta'ala ya nuna mana na rana kwatsam daga sama har akan mun zo.
Nan Agadas sai aka ce mana ai an ɗauke wannan al'amari saboda matakan tsaro. Ba mu ji daɗi ba kuma ba mu so haka ba.
Daga nashi ɓangare, Mamman Sani Abdulwahab, matashi mai rawar biyanu, cewa ya yi sun rungumi kaddara domin hujjojin da kwamitin ya kawo hujjoji ne masu ƙarfi.
Shekara da shekaru dai ana yin sallar biyanu, to ga shekara sai ta zo da wani abu, kwata-kwata an yi anilan biyanu ba a yin ta. Kuma da aka ce an yi anilan biyanu ba a yin ta, hujjojin da aka kawo gaskiya hujjoji ne wanda kowa aka gama zai gamsar da shi, tunda an yi magana bisa harkar tsaro da dai national jumami na ƙasa. Kenan ka ko duka rayuwarmu da muke nan cikin ƙasa, in babu tsaro komi bayi. Duk da abun ba zai ma kowa daɗi ba, ko mutane da yawa ma ba zai musu daɗi ba, saboda sallah ce ta al'ada wadda kowa ya saba yana jiranta. Amma tun da haka ta zo aka ce harkar tsaro ce, alhamdulillah, Allah sa Nijar ta zamana lafiya kuma kowa ya haƙuri. Allah ya maimaita mana shekara mai zauwa.
Bisa ɗauke wagga sallah ta mu ta biya al'ada wadda yake mun gare ta waye da kakanni, wadda muke alfahari ita sosai. Ya gaskiya rashin ta dole sai mun jiya ga jikin mu, wannan ba shakka muna jin shi, amma kuma muna alfahari, muna fahimta abin da Allah ya kawo mana cikin lokaci wanga. Kuma mu gari na wanda yake magabatan mu suna yin nazari su diba su gani me ya dace da wanda bai dace ba.
Da jin sanarwar soke biyanu, matasan Agadas suka yi cincirindo fadar mai martaba Sarkin Abzin don nuna rashin jin daɗin su, inda daga bisani mai martaba Sarkin Abzin Alhaji Umaru Ibrahim Umaru ya fahimtar da matasan kuma suka gamsu.
Ina kira gare ku da kausassan murya, wanda mu ne muka ɗauki niyyar mu yi shi, ba wani ya ci samu mu yi shi ba. Ina kira ga mutanen Agadas, baɗi inda rai sai mu biyanu, al'adar muke gadon mu ne, amma akwai darura na magabata su ɗauki niyya na tare da talakawan su yi abin da su ma za su juyawa za su faranta ma sauran al'umma na Nijar rai. Ina fatan kuma ku kai wannan jawabi inda ya kamata ku kai shi. Allah ya ba mu zaman lafiya da kwanci hankali.
Bukin biyanu buki ne na gargajiya da ke wakana da shekara a Agadez, duk da cewa na bana bai samu yiwuwa ba, kuma al'umma Abzin sun gamsu da matakin tare da fatan yiwuwar bukin a shekara mai zuwa. Tila Amadu, DW Hausa, daga birnin Agadez a Jamhuriyar Nijar.
To a Ghana kuma, a wani yunkuri na rage yawan mamayar ƙananan makamai a hannun farar hula, gwamnatin Ghana ce a wasu makonni da suka shuɗe ta ba da yafiyar mallakan makami ba tare da lasisi ba domin shawo kan lamarin, inda a lokacin aka gabatar da makamai sama da 1,000 ga hukumomin tsaro a faɗin ƙasar. Daga Ghana, wakiliyar Jamila Ibrahim Mai Zango na ɗauke da wannan rahoton bayan mun ɗan numfasa.
Ya zuwa wannan lokaci dai makaman da aka gabatar ga hukumomin tsaro sun kai 4,000 da ci gaba da kidaya. To amma dalilin canja salon da ministan tsaron cikin gida a Ghana Muntaka Mubarak ya yi na da nasaba da wani harin da aka kai wa tsohuwar ministan kare haƙoƙin mata da yara ƙanana. Kuma duk kuma waɗanne dalilai ne sanadiyar kai mata harin, Muntaka Mubarak ya ce ga 'yancin mallakan makami a ƙasar kam da sake. Ya ce mun fuskanci cewa wasu jama'a ba masu cikakken lafiyar ƙwaƙwalwa ba na mallakan makaman hannu na kansu, wanda ya tilasta buƙatar saka binciken lafiyar kwakwalwan kamun bada lasisin. Kana abu na biyu da ministan ya ƙara kokawa a kansa shine cewa mun kuma lura da wani sabon yayi mai matuƙar tada hankali inda masu hannu da shuni kan yi rajistar makamai kuma daga ƙarshe su yi amfani da waɗannan makaman wajen kashe kansu. Kuma mun samu ƙaruwan adadin wannan kisan kan a cikin watanni 2 da suka shuɗe da aka aikata da makamai masu rajista. A bisa wannan dalili ne daga wannan lokaci mun janye lasisin izinin mallakan makami ga mamallakansa. Kuma a yayin da ake ta raɗe raɗin kaiwa ita tsohon ministan hari na da nasaba da rigimar su da ɗan uwanta Malam Zakariya Tanko Musa, ɗan jarida, lauya mai zaman kansa, kana laccara a jami'ar Unimac na horas da ilimin jari'a da fasahohin yada labarai a Ghana. A dangane da afkuwar lamarin ya ce wajibi 'yan jarida su kiyaye yada raɗe raɗi ko kuwa yada labarai don sa mamaki, kuma ya ƙara da cewa.
To kuma shi batun shanin criminal law, mutum ko da ma an maka wani zato, a shi fuskan shari'a baka da laifi she an tabbatar da laifinka. Ashe idan yan jarida muna sanarwa, muna ilmantarwa, ya kamata mu yi alakari da wannan irin abu, mu daina wasi sanarwa wanda muke so ya yi ma mutane mamaki da abin da aka sanatarwa da shi. Wannan nan yana kawo matsala saboda ya bari aikin su yan sandan nan ya yi musu wuya.
Sai dai ko waɗanne hanyoyin kiyayewa ne ya kamata a ce 'yan jaridan sun bi, haka ma da waɗanne ɗabi'un ɗa'a ne za su aiwatar na kwatanci da ƙwarewa wajen yaɗa labarai a ire-iren waɗannan batutuwa da suka danganci tsaro?
Idan akwai wani shakka, a dakanta. Idan kana wani shakkan wani labari, idan kana shakkan tabbatar da tushen wani bayani, to she ka dakatar, saboda shi dakatar wannan yana da alheri, ya fi ka bayyana, ya fi ka sanar da mutane da wani labarin da dai ya kawo wani rikici, da dai ya kawo wani interruption a cikin aikin yan bincike.
Kuma daga ƙarshe dai, ministan tsaron na cikin gida Muntaka Mubarak, ga tambayar da ka kunno kai akan dakacin lasisin izinin mallakan makaman, ya ce ɗaukan wannan matakin a yanzu kamin kaiwa ga watan Disamban ƙarshen shekara zai iya tseratar da rayuka da dama. Ƙarshen rahoton kenan, Jamila Ibrahim Mai Zango, DW Hausa, Accra, Ghana.
Idan muka bar ƙasar Ghana kuwa, 'yan sandan kwantar da tarzoma sun fito da ƙarfi cikin shiri a Nairobi, babban birnin ƙasar ta Kenya, a yau Alhamis, shekaru 2 bayan zanga-zangar matasa 'yan Gen Z da suka mamaye majalisar dokoki lokacin zanga-zangar adawa da dokar haraji ta shekarar 2024. Abdullahi Tanko Bala na ɗauke da ƙarin bayani.
Ga matasa da dama 'yan Kenya, ranar 25 ga watan Yuni ba kawai rana ce ta zanga-zanga ba, ta zama wata alama ta nuna turjiya kan zaluncin 'yan sanda da wahalhalu na tattalin arziki da kuma abin da 'yan fafutuka ke gani a matsayin wagegen gibi da ke faruwa tsakanin shugabanni da 'yan ƙasa. Matasan na Kenya da dama dai na cewa babu abin da ya sauya, rashin aiki na nan a tsakanin matasa, tsadar rayuwa na ci gaba da kuma damuwa kan shugabanci, lamarin da suka addabi matasan suka fara yin gangami a shafukan sada zumunta kafin daga bisani su bazama kan titina. Faith Injeri, wata ɗalibar jami'a a Nairobi, na daga cikin waɗanda suke zanga-zangar ta Gen Z.
We were brave enough to occupy parliament and we did
Ta ce mun nuna jarinta da muka mame majalisar dokoki, kuma yawancin fuskokin waɗanda suke zanga-zangar a 2024 har yanzu suna cikin gwagwarmaya. Amma kotuna sun sha kulatin ɓangarorin bukatunmu a matsayinmu na 'yan Kenya. Wasu daga cikin matasan sun bayyana muhimmancin zagayowar wannan rana, kamar da wani ɗan fafutuka Brian Otieno ya bayyana.
Come on Thursday is our greatest anniversary that is about to happen.
Ya ce wannan Alhamis ɗin babbar rana ce ta juyayi a gare mu, domin tuna da 'yan uwanmu 'yan Kenya da suka rasa rayukansu suna adawa da dokar haraji ta 2024. Gwagwarmaya ta kafofin sadarwa ta ci gaba da taka muhimmiyar rawa a zanga-zangar matasan Gen Z, a cewar Masi Wanjiru.
Kenyans have decided. We are all changing our
Ta ce 'yan Kenya sun yanke shawara za mu sauya hotunan mu a kafofin sada zumunta zuwa na Rex da sauran gwaraza da suka rasa rayukansu game da cin zalin da 'yan sanda suka yi musu. Ba zai ku kashe mu sannan ku mulke mu ba.
You cannot kill us and lead us.
Ga wasu kuwa, zagayowar wannan rana tunasarwa ce ga sunayen da aka manta da su, a cewar Kevin Mwangi, ɗaya daga cikin jigon zanga-zangar.
In that time that we remember those who died, Rex Masai, Denzel
Ya ce muna cikin wannan bakin yanayi, Rex Masai da Denzel Omondi da Eric Shieni da David Shege da Eric Mutus.